وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 10 ga watan 5, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 1 ga watan 11, miladiya ta 2025. Ci gaban karatun wannan littafin namu na Matnul Akhdari, wanda yake gudana wannan masallacin namu na Juma'a na biyu a wannan shiya ta Kanikawa. Za mu tashi daidai inda malla yake cewa: wa man shakka fi isabatin najasati nadaha, fa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nadha, wa man tadhakkara an-najasata wa huwa fi as-salah qata'a, illa an yakhafa khuruj al-waqti, wa man salla biha nasiyan وتذكر بعد السلام أعاد في الوقت. Malla ya ce wa man shakka fi isabatin najasa, wanda yake kwankwanto dangane da samuwan najasa, yana kwankwanto cewa najasa ta same shi, fi thawbihi, ga tuwahin shi, aw badanihi, ko ga jikin shi, aw makanihi, ko kuma wurin da zai sallah. Sai malla ya ce nadaha, yayyafa ruwa wannan wurin, ay rasha alaihi alma'a wujuban, yanzu wajibi ne ya hamu wannan wurin ruwa. Abinda yake ne wanda yake da tabbacin cewa wannan abin najasa ne, amma yana kwankwanto cewa wannan abin ya sami jikin shi ne, ko kuma yana kwankwanton cewa wannan abin ya shahi tuwahin shi ko wurin da zai sallah, to ya zuwa ma wannan wurin ruwa. Fa in asabahu shay'un, idan wani abu ya same shi, shakka fi najasatihi, wanda yana kwankwanto game da kasancewar wannan abin najasa ne, abu ne ya same shi, ya taɓe shi, amma yana kwankwanto wannan abin najasa ne ko ba najasa ba ne. Malla ya ce fala nadha, ba sai ya mu wannan wurin ruwa ba. Shine fala yajibu nadhu alal mashhur, magana mafi shahara cewa ba zai yawa mu wannan wurin ruwa ba. Ina akwai ƙaulin da suka taya kan cewa shi ma wannan abin da ya same shi, wanda yana kwankwanto game da zaman shi na jihar, sai ya yawa mu wannan wurin ruwa. Amma ya ce magana mafi shahara ba sai ya yawa mu wannan wurin ruwa ba. Wa amma idza shakka fi kaunihi najasa, in yana kwankwanto game da kasancewar wannan abin najasa ne, wa fi isabatihi li thawbihi, yana kwankwanton shin wai wannan abin ya taɓi tuwahin shi ne, aw badani, ko yana kwankwanto game da cewa abin ya taɓi jikin shi, aw makanihi, ko yana kwankwanto game da cewa wannan abin ya shahi ko kuma ya taɓi wurin da zai sallah. Malla ya ce fala nadha alaihi ittifaqan, ittifaqi na malamai cewa ba sai ya zuba mu wannan wurin ruwa ba. Abu ne ya same ka, ya taɓe ka, kana kwankwanton kasancewar wannan abin najasa ne na farko. Haka ma kana kwankwanton shin ya taɓi tuwahinka ko ya taɓi jikinka ko ya taɓi wurin da zaka sallah. Sai malla ya ce fala nadha alaihi ittifaqan, ga ittifaqi na malamai mutum ba sai ya yawa ruwa ga wannan wurin ba.
Malla ya ce wa wujubin nadhi, abin da yasa aka ce wajibi ne yayyafa ruwa a can cewa abin da ya same shi wanda yana kwankwanton kasancewa shi najasa, ma'ana abin najasa ne amma shin ya same ko bai same shi ba, aka ce ya yayyafa ruwa li bara'ati dhimmati bil yaqin, saboda yanzu ya barranta ga abin da aka dora mishi, ya zamanto yana da yaƙinin cewa yana da mi, yana da tsarki. Saboda in bai yi ruwa wurin ba, ba zai hita daga mi ba, daga kwankwanto ba. Da haka sai aka ce yayyafa ruwa wannan gurin. Wa qad jaa fil hadith, ya zo a hadisi annabi yake cewa da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, ay da'a ma tushak ila ma la tushakku fihi. Ka bar abin da kake kwankwanto ka te zuwa ga abin da baka mi ba ka kwankwanto. Duk abin da za ka yi ana son ka yi shi da mi, da yaƙini, babu kwankwanto a ciki. Sai malla ya ce wa man tazakkara najasata, wanda ya tuna najasa, wa huwa fi sala, kuma yana cikin sallah, yana cikin sallah sai ya tuna cewa najasa ta sami jikin shi ko kuma najasa ta taɓi tuwahin shi, ko kuma wurin da yake sallah akwai najasa wannan wurin. To yana cikin sallah sai ya tuna haka, sai malla ya ce qada'a, yanzu zai yanke wannan sallah din, ma'ana zai kace wannan sallah din, sai ya tahi ya wanke wannan najasa din. Illa an ya khafa khuruj alwaqti, sai in yana jin tsoron hitar lokaci, yana ganin cewa yanzu in ya yanke sallan nan ya ce ya ya wanke inda najasa nan ta same shi ga tuwahin shi ko ga jikin shi, lokacin sallar zai hita, to yanzu ba zai yanke sallar ba, zai ci gaba da mi, da sallar shi, kuma sallar ta tana nan mi lahiya lau. Wa man salla biha nasiyan, wanda ya manta sai ya salla da nan sama, najasa ta sami mutum ga tuwahin shi ko jikin shi, kuma sai ya manta ya salla da waɗannan tuwahin da addami najasa, ko kuma ya yi sallah alhali jikin shi najasa ta yi ta taɓe shi, to sai da ya gama sallar sai ya tuna, shine wata zakara ba'da salam, bayan ya sallame sai ya tuna. Malla ce a'ada fil waqt, ya mayar da wannan sallah a cikin lokaci, ma'ana in akwai lokaci ya sake wannan sallah din. Kenan in babu lokaci ba, ba sai ya sake wannan sallah din ba. Shine malla ya ce wa anna man tazakkara najasata wa huwa fi salah wa kana alwaqtu muttasi'an qata'aha, wanda duk ya tuna najasa yana cikin sallah, wa kana alwaqtu muttasi'an, kuma lokacin yana da mi lilwa, lokaci yana da tsawo, kenan har yanzu akwai lokacin sallar. Malla ya ce qata'aha, ya kace sallar. Wa in kana alwaqtu dayiqan, in kuma lokaci ya zamanto kuntataccen lokaci ne, babu lokaci, salla, yayi sallar shi dami da najasar, wala qada'a, kuma babu ramko akan shi. Li'anna izalata najasati takunu ma'a dhikri wal qudra, domin gusar da najasa yana kasancewa ne tare da tunawa, wal qudra, da kuma iko. To shi ya tunan yanzu, amma kuma bai da iko, ikon da bai da shi ne lokacin baya da mi, baya da tsawo. Yanzu lokacin sallar ya kuntata, da haka yanzu ba zai yi ba, ba zai yanke sallar ba, zai ci gaba da sallah ɗin shi kuma babu ramko a kan shi. Wa in lam yatadhakkar, in kuma bai tuna ba, illa ba'da salam, sai da sallama sallah sai ya tuna, ada sala, yanzu zai sake sallar. In kana alwaqtu baqiyan, In har akwai lokaci ko shi ma mi istihbaban, wannan mustahabbi ne. An so idan mutum ya sallah da najasa, bayan ya sallama sallah sai ya tuna, kuma lokacin yana da tsawo, to yanzu an so ya sake mi sallah. Kenan yanzu sake sallar ba wajibi ba ne akan shi. Yanzu ya sake yin sallah shine cewa kullu adata fil waqti fa huwa mustahabba, cewa sake ta mustahabbi ne, an so ya sake sallah. Amma da bai sake ba, to ya zamanto suka ce hukuncin shi guda da wanda ya yi sallah da ita da mantuwa, ya tuna yana cikin sallah kuma lokacin ya yi ya kuntata. Aka ce shi ma kada ya mi, kada ya kace sallar, tunda an ce kai ya kace sallah haka ba sai ya sake mi ba wata sallah ba. Shi ma wanda ya mantuwa da ita, ya yi sallah da ita da mantuwa, bayan ya sallame sai ya tuna, to ba sai ya sake wata sallah ba. In kuma ya sake, an so haka, an so ya sake ita wannan sallah din. Na ana maganar najasa idan tattaɓe jikin mutum ko tattaɓe mi tuwahin mutum, ba ana maganar janaba ba ne. Idan janaba ce ta sami mutum yammanta ya yi sallah da mi da janabar, to yanzu idan bayan ya gama sallah sai ya tuna ashe sanda ya sallah yana da mi janaba, yanzu sai ya sake mi wannan sallah din. Wannan ya taɓa waruwa ga Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ya yi mahalki kuma ya ba mutane sallah, sai daga baya sai ya tuna cewa ai yana da mi, yana da janaba, yadda ya yi wanka ya sake mi, ya sake sallah. Da haka in janaba ce sai an yi mi, sai an sake sallah. Amma in ba janaba ba ce, in najasa ce, in lokacin na da lalwa an su a sake sallah. In kuma lokacin baya da lalwa, mutum ba ma sai ya yanke mi ba, ya yanke sallah din ba. In ma lokacin na da lalwa ko bai sake ba bai da laifi, amma an so ya sake ita wannan sallah din. Wannan shine a takaitaccen bayanin da mallam mana game da wanda najasa ta sama. Sai gaba ta gaba, sai mallam ya ce alwudu ko kuma faslun, fasalin da zai muna bayani game da abin da ya shafi arwalla. Ita arwalla an shar'anta ta saboda abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunna da ijma'i na malamai, cewa ita arwalla wajibi ce, an shar'anta ta cewa duk wanda zai yi sallah, to sallan nan ba za ta yi ba mi babu arwalla. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, idza qumtum ila salat. Allah ya ce idan kun kai niyyar tashi zuwa sallah, kuka yi niyyar sallah, faghsilu wujuhakum. Allah ya ce ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa marafiqai, wamsahu bi ru'usikum, ku shahe kawunanku, wa arjulakum, ku wanke ƙafafunku, ila alka'baini, zuwa idanun sau. Kaga Allah cewa idza qumtum, in kun kai niyyata, sai Allah ya ce faghsilu. Kaga mashru'un kenan, kenan farilla ce, wajibi ce ayi mi, ayi arwalla lokacin da za a yi mi, za a yi sallah. Waja'a fil hadith, ya zo a hadithi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi ya ce la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin wala sadaqatan min ghulul. Annabi ya ce Allah baya karɓar sallar da an kai babu arwalla. Duk mutum ya sallah babu arwalla, Allah ba zai karɓi wannan sallah din ba. Wa qala la tuqbalu salatu ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a karɓar sallar ɗayan ku idan ya hadafi sai ya yi arwalla. Kenan sharadi ne na sallah zamanto akwai mi, akwai arwalla. Wannan nasi na aya da wannan nasi na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam Suna nuna mana cewa shar'ancin yin arwalla wajibi ne idan mutum zai yi sallah. Malla yake cewa fara'idul wudu, farillan arwalla. Ce fara'idul wudu'i sab'a, farilla arwalla guda bakwai ne. Idan arwalla bata cika waɗannan farillan ba, to arwallan bata yi ba. Tana da farillai guda bakwai: anniyatu wa ghaslul wajhi wa ghaslul yadaini lil mirfaqain aw ila al mirfaqain wa mashu ar-ra'si wa ghaslul rijlaini ila al ka'bayn wad dalku wal muwalat. Waɗannan su ne farallan arwalla guda nawa? Guda bakwai. Kuma mallan ya samu waɗannan ne a nasi nami na alƙur'ani. A nasi na alƙur'ani Allah mallan ya tsamo waɗannan abubuwan guda bakwai. Shi wanda Allah ya yi, idza qumtum ila salah, idza, idan kun kai niyya, shine idza qumtum ila salah, idan kun kai niyyar sallah. Nan mun samu mi niyya. Sai Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokin. Mun samu mi wankin huska. Allah ya ce wa aydiyakum ila almarafiqi, mun samu wankin mi hannaye. Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku. Na nawa kenan? Na huɗu. Wa arjulakum, ku wanke ƙawahunku, ilal ka'abain. Mun samu nawa? Biyar. Ina na shida, ina na bakwai cikin aya? Wani an na shidda? Eh, malla ya ce akwai addalku, shuɗan yawa. Yayin da za ka ɗoba ruwa sai ka zuba kawai ga huskarka, sunan shi wanki. Ka wanke, kaga ba ambaton shi mi wanki. Kamar ka ɗoba ruwa ne sai ka ɗauka tuwayenka sai ka tsumbula ciki, kana tsumbulawa sai ka cire. Me aka cewa? Cewa kai ka wanke ko ka jiƙa? Ka jiƙa kenan, baka yi mi ba, baka wanka ba. Ambaton shi wanki sai ka yi mi, sai ka cuɗanya. Da kenan mun samu mi addalk. Sannan muna da mi almuwalat, ma'ana jerantawa, ka zo da abin mi jere, ɗaya bayan mi bayan ɗai, ba tare da jinkiri ba. Almuwalat ko kuma ambace shi mi alfauru, gaggautawa. Allah ya ce idza qumtum ila salati, sai an ce mi faghsilu wujuhakum. Kenan da kun yi niyya, yanzu farilla ta farko shine ku wanke mi huska. Sai an ka ce wa, kenan da wanke huska ka tuma zuwa wanke mi hannaye. Sai aka ce kuma wam, kenan da wanke hannaye sai ka yi mi ka shahe mi kai. Sai an ka ce wa, kenan kana shawa kai sai wanke mi kafa. Kenan ka zo da abin almuwalat, ma'ana jere, fi faurin wahidin, lokaci guda ba tare da ka tsaya wani jinkiri ba. Da haka sai mallah ya ce mana guda bakwai ne, kuma wannan nasi ne da aka samu gashi nan na aya ta alqur'ani. Nan dukkanin bayanan da ga malaman mu na fiqh suna yi, to fiqh ya samu asali ne daga abubuwa guda huɗu. Daga abu guda huɗu fiqh ya samu mi asali. Na farko alqur'ani, na biyu sunna, na uku ijma'i, na huɗu qiyas. To nan malaman fiqh suka samu. Sai ga duk abin da yayi kada ka ce a ra'ayin shi ne, a'a, ya samu abin ne daga alqur'ani, sunna, ijma'i da kuma qiyas. Malla ya ce ya'ani anna fara'id alwudu, lalle farilla arwalla, kamar yadda ayar suratul ma'ida ta ambata muna, su ne farillai guda bakwai. Shine niyya. Niyyar sai malla ya ce dalili aka haka shine farar annabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu Binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Annabi ce innamal a'mal binniyat, haƙiƙa dukkanin ayyuka suna tare da niyoyi. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, haƙiƙa kowane mutum yana da sakamakon abin da ya niyya. Da haka kenan duk aikin da za ka yi in babu niyya a cikin shi, wannan ba sunan shi mi ba aiki ba, Allah ba zai karɓi wannan aikin naka ba. Da haka malla ya ce niyya a cikin arwalla farilla ne. Sai wanke huska, ita kuma huska ɗin nan ana wanke ta ne daga mi saman goshi, ma'ana asalin mayatar mi inda gashi yake hita zuwa ƙarƙashin mi haɓa, shi a tsawon mi huska. Menene faɗin huska? Daga wannan kunya zuwa mi wannan kunya, shi a faɗin huska. Da haka nan za ka wanke ta mi gaba ɗaya, daga asalin mahitar gashi zuwa ƙarƙashin haɓa, saboda Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Na uku, ghaslul yadaini ila almirfiqain, wanke hannayenka zuwa marafiqai. Allah madaukakin sarki yana cewa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa marafiqai. Kada ka ji an ce ita kuma ila, sai ka ce zaka tsaya bakin inda suke. An ka ce almarafiq, zaka hasu za su shige mi a ciki. Dan kana cewa an ce ila zuwa, masu wannan fasar wa an ce thumma atimmu siyam ila al-layl, ku zuwa dare, wasu ya ce ai ila nan tana ɗaukar mi fi kenan. Wa aydiyakum ila al-marafiq, ku wanke hannayen ku hammi har marafiqai su shige mi a ciki, ba a tsaya bakin marafiqai ba. Da za a ce ina zaka, sai ka ce azhabu ila suqi misali, au ila al-madrasa. In ka ce marafiqai ba shiga a ciki. In ka ce azhabu ila suqi, to kenan kana nufin bakin kowar kasuwa za ka tsaya ko za ka shiga har ciki. In ka ce ilal masjidi, bakin kowar masallaci za ka tsaya ko sai ko ciki. Kenan ila nan ba tana nufin wai ka tsaya bakin inda suke ba, har su marafiƙan za su yi mi za su shige a ciki. Sai shawar kai, shi kuma shawar kai ana wara shi ne daga goshi, shi ma asalin inda gashi yake hita na al'ada, ilal qafa zuwa miƙe ya kai, shi ake mi shafa. Saboda Allah ya ce wa musahu bi ru'usikum, shawar kai farilla ne. To kan kuma zaka shahe shi mi gaba ɗaya, ba wani ɗan wuri zaka taɓi na mi ba da gashin kanka ba. Wani mai karatu yake cewa ba da ka ɗan yi haka shikenan, wai in ka shahe kanka gaba ɗaya baka da arwallah. Haka ma wajen wanke hannuwa ya ce zahiri kawai za ka mi za ka wankawa, wai in ka wanko baɗini baka da arwallah. Ban san yana ya samu wannan tafsirin ba. Kan gaba ɗaya za a yi mi za a shafa. Wa arjulakum, sai malla ce sai ghasl rijlaini ila al-ka'bayn, wanke ƙawahu zuwa idanun sau. Allah ya ce wa arjulakum ila al-ka'bayn, ku wanke ƙawahunku zuwa idanun sau. Su ma ƙawahu idanun sau za su yi mi za su shiga a ciki. Sannan ƙawahu su ma wankewa ake yi, ba mi ba, ba shafawa ba. Akwai ma wacce an ce wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku, wa arjulakum aw wa arjulikum. Wannan qira'a ba tabbata ba ku cewa wa arjuli, wai ku shahi ƙawahunku, ilal ka'abaini zuwa idanun sau. Masu wannan wasara suka ce wa inda aka sa a wanki ai cewa an kai faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Amma inda aka san a sha'a kuma sai an ga cewa musahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn.
Wai shi kuma na abin da aka so a yi a shafa, da aka shafawa za a yi. Don Allah yanzu misali a hankalce, kaga mutum ya wajen arwalla ya wanke mi hannuwa, ya wanke huska, ya wanke mi hannuwa, sai kawai haka ya tadda buta ya zuba ga kai shi na wankewa. Me za ka ɗauka shi? Me za ka ɗauka ta yi? Mahaukaci. Da haka sai Allah bai ce a yami ba, a wanke ba, sai ya ce shi kan me za a yi mai? Shahawa za a yi. Ka sha kai ka yi mi ka dawo. Sai hannu ƙawawu sai aka ce su kuma a yi mi a wanke. Da ya ta shari'a sabanin mi ce, sabanin hankali ce, ba wai hankalinka ne ko ra'ayinka za ka sa ka fassara shari'a ba. Sannan ayar wa ka sabkan ma da ita? Wa ka sabkan ma ayar? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kai da annabi wa iya larabci? Eh? Wa iya larabci? Kai da annabi? Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kai da annabi wa sanin tafsiri? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi me ya shawaye ko wanke waye? Kanshi shawaye. Ƙawahu ne annabi wanke waye ko shawaye? Wanke waye. Har annabi yana cewa wailul lil aqab minan nar. Bani da musiba ta tabbata ga masu barin dogadogan su ba su wanke ba a cikin wuta. To kai kuma ka to ka ce a yanka to wajen wankin ƙawahu wai shahawa ɗaya za a yi, amma in ka shawa in akwai dauɗa, wai daga baya sai ka sa ruwa ka yi mi ka wanke, wai ɗan dubara. Wai shahawa za a yi, amma in akwai dauɗa sai a yi mi, sai a sa ruwa a wanke. Wa zai ma dubara? Ka dawo ka bi nasi na mi na alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka samu tsira. Sai malla ya ce waddalku, sai cuɗanyawa. Wa huwa tafriqul a'dha, shine mutum ya cuɗanya gaɓɓai ne, ya murza su. Saboda hadithin Abdullahi da Abba, Abdullahi da Zaid ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hakaza. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hakaza, ay yaf'alu hakaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata haka, yadluku, ya ce annabi yana cuɗanyawa idan annabi ya zo a wajen mi, a wajen arwalla. Sai malla ya ce almuwalat, wasu na fasara cewa bil fawr shine gaggautawa, ay fi'la a'dha'il wudu'i kulliha fi fawrin wahidin bidun tafriqin fahishin ma'a adh-dhikr wal qudra duna al-'ajz wan nisyan 'ala al-mashhur. Yace abin da ake nuhi shine mutum ya aikata ayyukan nan na arwalla fi fawrin wahidin, lokaci guda, ba tare da ya rarrabe ba, rarrabewa da tana iya lalata mishi arwalla. Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa la tubtilu a'malakum, Allah ya ce kada ku ɓata ayyukanku. Kenan fara arwallan kana cikin yi sai ka yanke, sai ka yi wani abu kuma daga baya ka dora yadda ka tsaya. To wannan yankewar da ka yi in ba uzuri ba wanda shari'a ta yarda da shi, arwallaka ta yabi ta lalace. Wane uzuri ne wanda shari'a ta yarda da shi? Suka ce kana fadima, kamar kana cikin arwalla sai ruwan su yi su ƙare. To yanzu kana da damar sai ka tashi ka tai ka duba mi wasu ruwa, ko kuma a'a ba yanzu kana cikin arwalla sai ruwan su tuɗe, yanzu kana da dama sai ka tai ka yi ka ɗobo wasu. Amma in ba wannan ba, kana cikin arwalla ka tsaya, wai yan ta bushe, akwai mai yan ta bushe ko? In ka wanke gaba guda sai ta bushe sannan ka taimi gaba ta gaba, to wannan ya lalata maka mi arwalla. Malla ce idh domin qat'ul ibada ba'da shuru'i fiha, mutum ya yanke ibada bayan ya shiga a cikin ta manhiyun anhu, an hana wannan. Shari'a ba ta yarda da mutum shi aikata waɗannan ayyukan ba. To waɗannan abubuwan guda bakwai su ne farillan arwalla. Yana ganin mun kiyaye su. Na farko shine Niyya. Na biyu, wanke mi huska. Na uku, wanke hannaye zuwa marafikai. Na huɗu, shafar kai. Na biyar, wanke ƙafafu zuwa idanun sau. Na shidda, cuɗanyawa. Na bakwai, gaggautawa. Wannan tun karatun da an kai na zaure da Hausa, duk an san waɗannan ko farilla arwalla guda bakwai ne, sai a kan majeruwa. An gane ku? To Allah ya sa mu kiyaye. Waɗannan sai sun tabbata arwalla take mi tabbatuwa. In ba su tabbata ba, arwalla ba ta yi mi ba, ba ta tabbata ba. To sai abokansu su ne sunanul wudu, sunnonin arwalla, saboda farillan suna tare da mi sunnoni. To haka wanda ya ce a yi watsi da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ya zai yi arwalla? Eh, kenan da ya to wajen arwalla, mi zai fara wankewa? Huska zai wankewa. Yana wanke huska, sai ya wanke mi hannaye, sai ya shahe kai, ya wanke ƙafafu. Shi kenan ya gama mi, ya gama arwalla. Wanda bai yarda da mi ba, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suna nan sun hito wai Kala Ƙato. Subhanallah, wal iyadu billah. To wa ƙaton da sun ka ce Kala Ƙato, to wa ƙaton? Eh, wane na shi ya ce wai son wa shi kai, cewa ya son Annabi shi kai, kuma sai ya ce hadisan Annabi wai ƙala hadisan Annabi su ami Kala Ƙato, kuma ya ce shi yana son wa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana yi Hausa sun ka ce biri bai mai, ko ba haka ba ne? Ciwon da yana son Annabi ƙarya ta shiga, wanda har yana watsi da hadisan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yatta wurin sallah da ya ruku'i, kuma sai ma ga ya taso da mi da ruku'i. To kuya mai wannan sallah, wannan da ya ce ya taso da ruku'i, wacce ina an ka samu kabbara harama cikin Qur'ani? Ina ba haddata inda an ka samu kabbara harama cikin Qur'ani? Ina da take? Ko babu ta? Kabbara harama ina take cikin Qur'ani, inda an ka ce in ka to sallah kai kabbara harama? Akwai ta cikin sallah? Ina an ka ce ayi zaman tahiya cikin Qur'ani? Ina an ka ce ayi zaman tahiya? Eh, babu. Kenan da me suke aiki? Wai ko mutum ya ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce ayi watsi da hadisan Annabi. Don da Allah madaukakin sarki, muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki da Allah ya walƙiya yayya ne ya kowa ya gano. Wanga daga cewa Kala Ƙato, yanzu ya koma ya haɗa kare da mi da Kiristoci, wai duk tahiya gwadata. Shi ma wanda ya ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma wai tare da shi suke. Shi wani da ya rikice, wai ya ce wai ɗariƙa imani ta, Kiristanci wai imani na. Saboda rikicewa ya kamata su ana mai magana. An gane? Bal naqdhu bil haqqi ala al batil fa yadmaghu fa idha huwa zahiq. To sunan al wudu, sunnoni arwalla. Malla ya ce wa sunanuhu ghasl al yadayn ila al ku'ayn inda shuru, wanke hannaye zuwa tsintsiyar hannu inda shuru, lokacin da mutum zai shiga a cikin arwalla. Wal madmada, da kurkurar baki. Wal istinshaq, da shaƙa ruwa. Wal istinthar, da fyacewa.
Wa raddu mashi rasi, da mai kadda shawar kai. Wa mashul udhnaini, da shawar kunnuwa. Wa tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa don kwalkwala kunne. Wa tartib bayan al fara'id, da jerantawa tsakanin farillai. Sunnonin arwalla an kirato su ne daga ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ta farko, wanke hannaye zuwa tsintsiyar hannu, saboda hadithin Abi Huraira, Allah ya da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan, fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya holaka daga kwana, fala yaghmis yadahu fil ina, kada ya nutsar da hannun shi a cikin ƙwarya ko kwanan da zai arwalla da shi, hatta yaghsilaha thalathan, Annabi ce sai ya wanke hannu ne sau uku, fa innahu la yadri, domin bai sani ba, aina batat yadahu, ina hannun shi ya kwan. Kaga Annabi ya ce hatta yaghsilaha thalatha, kenan kakin ka fara arwalla ka wanke hannayenka sau nawa? Sau uku. Kuma wannan ya zo a cikin siffar arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam min hadithi jama'atin min as-sahaba. An samu hadisin da da yawa daga cikin sahabbai sun ruwaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi, wanda kuma su ne alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Sai kurkurar baki da shaƙa ruwa da kuma fyacewa. Fiya ahadithun kathira, su ma a cikin wannan akwai hadisai masu yawa. Akwai hadithin Amr bin Asaba annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma minkum rajulun, babu wani mutum daga cikin ku da zai gabatowa ya kusanto da abin arwallar shi, Annabi ya ce fa ya tamadmadu, ya kurkura baki, wa yastanshiqu, ya shaƙa ruwa, wa yastanthiru, ya fiyace. Annabi ya ce illa kharrat khataya wajhihi min fihi wa khayashimihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face duk kurakuran huskar shi sun hita, kurakuran da ya doka da baki ne sun hita, kurakuran da ya shaƙa da hanci ne sun yi mi sun hita. Duk wanda ya zo wajen arwala, duk gabar da ka wanke, Annabi ya tabbata mana hadisi, wannan gabar kana gama wanke ta, duk kurakuran da ka yi da wannan gaba an yi mi an kakkabe su. Annabi ya ce tare da waɗannan ruwan da ka wanke hannayenka, aw ma akhir qatril ma, ko kuma ɗigo na ƙarshe na ruwan zai biya da mi da zunubanka. Haka Annabi yake cewa idan za ka yi arwalla, sai Annabi ya ce fa madmid, ka kurkura mi bakinka, wa balik fil istinshaq, Annabi ya ce kai matuƙa a wajen shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai in ka kasance mai azumi. Kenan sunna ce ta arwalla a kurkura mi baki, sunna ce ta arwalla a shaƙa ruwa, sunna ce ta arwalla a yi mi a fiyace. A wajen kurkurar baki muna kuskure, sai ga muna goma ruwa sai mu yi mi sai mu tusuwa. Wannan ba shi a kurkurar baki ba. Idan ka ce kurkurar baki ana nufin taharikul ma, ka motsa ruwan nan fil fami, a cikin bakinka, ka motsa ko ina su yi so buga, sannan ka yi mi sannan ka tussuwa. Haka a wajen shaƙa ruwa ana so ka ja ruwan sai sun shiga, sannan sai ka yi mi sai ka fyace. Muna kuskure, wani sai ga haka ɗaya zai yanzu shin shaƙa ya ko fyacewa? Kaga fyacewa yayi. Wani kuma za ga yana haka da hannaye, kaga wannan mai da shi ma kuskure ne. Abinda yake hannun nan da ka ɗoba ruwa, in ka ɗoba ruwa ka sa ga baki ka kurkura ka yi mi ka tussuwa, waɗannan ruwan da ake yi sai ka yi mi ka shaƙa, sai ka yi mi sai ka fyaci. Wannan shine hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai cewa ana iya rarrabewa tsakanin mi kurkurar baki da mi da shaƙa ruwa. Suka ce abin kiyayewa hadisin da ya zo da wannan cewa ana nuhin Ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kurkura baki da su, shi ya shaƙa da su, shine hadisin da ya inganta. Sai mai kadda shafar kai min alqafa, daga ƙeyar kai, ila al'amam, zuwa gaba. Shi ma wannan sunna ce, saboda hadisin Abdullahi bin Zaid. Hadisin yana da lafuzza da yawa waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahi kanshi. Bada'a bi muqaddamin ras, Annabi ya fara da gaban kanshi, shi na shi ma asalin inda gashi yake hita, wanda adda sanko bai cewa fara daga inda mi sanko ne yake, a'a, asalin inda gashin kai yake hita nan za a shafawa, za a tahi har zuwa mi ƙeyar kai. Daga nan kuma sai mutum ya dawo hatta zaba bihima ila qafahu thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a min. Sannan sai Annabi ya mai kadda hannayen shi zuwa wurin da mi Annabi ya fara da shi. Rawahu sitta, malamai shida suka rawaito wannan hadisin. Sai shahar kunnuwa cikin su da wajen su, shi kuma saboda hadisin Abdullahi da Abbas, Allah yadda da su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam masaha bi ra'sihi wa udhunayhi, Annabi ya shahi kan shi da kunnuwan shi, zahirihima wa batinihima, cikin su da wajen su. Su kuma wajen shafar kunnai, cewa Annabi yana shafar ko yana kwalkwalar kunnen shi ne bisabbahataini, da manunayan shi, su yake sawa a cikin kunnuwansu. Sai ya sa waɗannan ibham manyan haruta ne, sai ya shahe mi zahir, shi kuma ban kunnuwan shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sai mallace sai sabonta ruwa don shafar mi kunnuwa. Malla ya ce akan cewa mi sunna ce, saboda hadisin Abdullahi dan Zaid cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu masa udhnayhi bima'in ghayra alladhi masaha bihi ra's, kace Annabi ya shahi kan shi da ruwa, ba ruwan da ya shahi kunnuwan shi, ba da ruwan da ya shahi kan shi ba. Suka ce wal mahfuz, abin kiyayewa a nan cewa abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahi kan shi da ruwa bakin ruwan da ya wanke mi ba hannaye ne da su ba, wa huwa al mahfuz, kuma shine abin kiyayewa. Ba ana nufin ya rarrabe tsakanin shahar kunnuwa da shahar mi ba da shahar kai ba, saboda Annabi ya ce al-udhunani min ar-ra's, kunne suna cikin mi, suna cikin kai. Tunda kunne suna cikin kai, kenan idan aka ɗibi ruwa aka shahe kai, waɗannan sanyin ruwan da aka shahe kai su za a kwalkwalan kunnuwa da su. Sai jeranta a tsakanin farillai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisi ingantacce cewa abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. A wata ruwa ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Kenan ku zo da farillan nan mi jere. Allah ya fara da cewa faghsilu wujuhakum, to haka zaka jeranta su hawa arjulakum ila alka'bayn. Wal imamadatu sunna al'amaliyya ala hadha at-tartib bayna al-arkan, saboda sunna ta riga ta gabata, sunna ta aiki akan jeranta waɗannan rukunnan, kamar ware da fi ayatul wudu, kamar yadda zo a cikin ayar arwalla. Falam yunqal an rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ba a taɓa cirato wani hadisi daga Annabi ba face Annabi annahu, cewa Annabi bai taɓa arwalla ba illa murattiban, sai jere. Haka za kamar yadda malla ya zo da ita aka jere, haka aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla. Wa fil Bukhari, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, anna rajulan qala li Abdullah bin Zaid, lalle wani mutum ya ce ma Abdullah dan Zaid, atastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda, ko za ka samu dama da iko ka nuna min kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin arwalla? Fa qala Abdullah bin Zaid na'am, sai Abdullah dan Zaid ya ce na'am. Fada bima'in, sai ya kira aka mishi ruwa, sai ya karkata wannan abin, sai ya wanke hannayen shi. Bayan ya wanke hannayen shi, ya kurkura baki.
Ya shaƙa ruwa, ya fyace, ya wanke huskar shi, ya wanke ƙawahun shi, ya wanke hannayen shi zuwa marafiƙai, ya shafe kan shi, ya wanke ƙafafun shi. Faƙala, sai ce: haka za ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, haka na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala. Haka hadithin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, shi ma ya kira a kawo mishi abin arwalla, ya yi arwalla kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake arwalla. Bayan ya ƙare, sai Uthman yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man tawadda'a, duk wanda ya yi arwalla irin wannan arwallar tau, thumma salla raka'atayn, sannan ya salla raka'a biyu, bai ba rayuwa ce labari a ciki ba, sai annabi ya ce an gafarta mishi abin da ya gabatar na zunuban shi. Kaga an samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita jere, rukunnanta da sunnoninta. Haka ma an samu sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da wannan abin a jere tare da farillai da kuma da sunnoni. Malla ya ce fa fi hadha hadith, a wannan hadithin da muka karanta na Abdullahi dan Zaid da kuma hadithin Abdullah Uthman ibn Affan, ja al-wudu bi fara'idihi wa sunanihi murattaba. Arwalla ta zo da farillanta da kuma sunnoninta a jere. Haka suka zo daga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka farilla tana tare da sunna. Farilla ta wankin huska tana tare da sunna nawa? Farilla ta wankin huska tana tare da sunna nawa? Sunna biyu ko? Da wace da wace? Eh, nace farilla ta huska sunna nawa a tare da ita? Farilla ta wankin huska tana tare da sunna nawa? Biyu. Eh, kurkurar baki da shakarwa, ba fa cewa ciki. Nawa kenan? Tana tare da sunna guda nawa? Guda uku. Farilla ta shawar kai tana tare da sunna nawa? Guda. Wace iri? Dawowa. Yace da kwalkwalar kunne. Kenan mun samu nawa? Mun samu biyu. Sai farilla ta wankin hannu tana tare da sunna nawa? Sunna guda. Ita ce mi? Ta wucewa. Dan in ka taho sadda za ka wanke hannu yanzu, awwalan shi an mi sunna. Amma in ka taho wajen wankin hannun yanzu, wanke wannan tsintsiyar hannu mina na farilla ne. Yau dole ka zubo da mi dan nan sama ka yo mi ka yo ƙasa. Baka cewa ai ɗazu na wanke bakin tsintsiyar hannu, da haka yanzu zan fara daga nan zuwa mi zuwa nan. Da za ka to nan ka bar lum'a, to ka yi sallah babu mi, babu sallah ɗinka. Da yake na akwai wannan farilla ta mi ta hannu na da tashi sunna, fuska na da tatami sunna, kai na da tashi mi sunna, ƙafafu na da tashi sunna.
A wucewa. A wuce idanunsa.
Wace idanun sau sunna ne? Zuba ruwa har ƙasan warce ku,
Ko tsatsefe.
Tsatsaye yatsu farilla ne ko sunna? Ko dai mustahabbi?
Gudun lum'a.
Ko dai mu bari har mu shiga mustahabbai sai mu gani. Ya ko lokaci ya kusa ko? Ok, to saura minti guda, ai muna iya hankuri da shi ko? To yanzu dai mun iya aron laye ko? Da za a taho a yi practical muna iya yin ta ko? Eh, masha Allah. To yanzu mu mun iya. Allah ya sa mu koma gida da matanmu da ɗayan mu su iya. Da abin da ake so ka rinka yin practical, matarka ta gani, su ma 'ya'yanka su yi Su gani kana koya musu, su ma samu su iya mi arwallat. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya sa na san.